Yarinya a SS1, account balance ɗinta ya kai miliyan 10, yar SS1 fa, ko miliyan 5. Saboda haka in ta je makaranta a break kaɗai za ta siya abin da ya kai 200,000. Ta siya ɗan wake da kwai kaca-kaca, ta siya musu coke drinks kaca-kaca, ta siya musu biredi da shayi mai kauri a break. Duka za a yi wannan a gama. Ku kun ɗauka kamar babanta ke bata kuɗi, ashe yar caca ce, bet take bugawa da Betano. Yara sun koya mata. Genius set, yara suna caca da wayoyinsu. Kowace irin waya, ko Android ko iPhone, zaka iya caca da ita. Yara 'yan mata haka aka koya musu. Saboda haka ko kin je jami'a, ba wani wanda zai baki kuɗi ki saurare shi. Mai 5,000, mai 10,000, wannan ba saurayi bane. Ke da zaki samu 50,000 cash out, 100,000 a caca. Babanki ko ya biya miki makaranta ko kar ya biya ki, kina da kuɗin ki, haka kike yi. Data unlimited na shekara ɗaya kike siya. To wannan yarinyar yaushe zaka zaunar da ita ka ce mata Annabi ya ce caca haram ne, ko kuma Qur'ani ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu haram? Ai kai mai yin wannan magana ma cewa za ta yi ba ni account number ka. Wannan fa shine babban abin da ke kan iyaye da suke tunanin wai suna fita neman kuɗi don su ka iyalansu. Wallahi ba haka ba ne. Sai ka ga yarinya ta yi shekara bata tambayi ubanta abu ba, kai ka ɗauka wai tana da haƙuri ne akan abubuwa. Ba haka ba ne, caca take buga, yar caca ce standard. Saboda haka huge amount of money ake cirewa, kuɗi masu yawa ake cirewa cashback. Yanzu cacan to Betano za ta baka odd ne masu kyau na garanti, kana buga za ka samu kuɗi cashback. Ta Moniepoint za ka yi, ko ta PalmPay, ko ta Opay ka. Shikenan, kai ka tunanin ka irin na da ne, ka ƙi kai modernizing kanka, ka gane yaranka me suke damun su, me suke yi, me suke yi. Ya kamata kowa ya san cewa abokantakan nan da ake magana, wai ka sani, wallahi abokantakan nan zai kai ka ya baro. Kuma abokantakan nan da kake gani, duk wanda ka mishi magana sai dai ku raba gari kai da shi. In kai wasa zai turo yan daba su sassare ka ma. Me yasa zaka ce mishi cacan shi ba kyau? Abin fa da ake yi yarka. Saboda haka to yanzu mata ma suna yi, da matan da mazan duka caca ake yi, ba wanda baya caca sai illa man rahimallah. Da wuya ka ga mutum kawai ya tsaya wa sana'a ya jira arzikin Ubangiji. Kowa caca yake yi. Saboda haka cacan ita take ka kuɗi. Mutum da babbar rigarsa yana caca, kuma in yayi cacan zai je yi zina ne da kuɗin. Yaro matashi ya bar, ya watsar da sana'a, ya watsar da makaranta, ya koma yana caca. Kullum tunaninsa ya za a yi ya dinga samun kuɗaɗe a caca, huge kuɗi masu yawa. In ya samu kuma ya je yi zina. To da haka ba labarin wani abu a kan shi, baya sallah, baya azumi, baya komai, sai dai ya ci ya sha ya je ya zina. Jikin shi ba lafiya ya sayi magani, shi kenan. Iya wannan shine rayuwarka. Mata ma haka suke, mata, ƴan mata budurwaye, abin da suke yi kenan. Duk yarinya da za ka kai ta makaranta yanzu, iya makarantar ta je ta dawo ma ya zama aiki. Duk yarinya ta fita, to yara mazan class ɗinsu za su koya mata zina, za su koya mata caca, za su koya mata cash out da cash back na Betano da wane ne, duk za su koya musu. Kai a ganin ka ai za ta je ta dawo ne. Ko zuwa za ka yi ka barta, in an tashi ka je ka ɗauko ta, a iya hours in karatu, in an samu wani free period a nan wajen namiji zai koya mata wani abu. In an je WhatsApp zai koya mata sauran, ya tura mata sample na application ɗin ta sauke a wayanta, ya koya mata yadda za ta yi ta buɗe account na bet. Tana nan tana caca tana samun kuɗi miliyan 10 a account na yarinya ɗaya. Da uwarta da ubanta, uwar bata sani ba, uban bai sani ba. In an yi magana su ce ai ba matsala, normal ne kaza. Basu ma san ana yi ba ma, basu taɓa sanin yar su tana da wani account na kuɗi ba ma. Cash out yara suke yi suna samun wannan kuɗaɗe. Kai kuma baka ma san me yake faruwa ba, kana ta neman kuɗinka. Ya kamata ka dare tunaninka, ka san me kake kai uba. Wannan rayuwar ta wuce ka ce zaka bar kowa ya rayuwa sakaka a cikin yaranka, a cikin su wane nanka. To babban kalubalen da ke kan kowa shine yanzu ka zauna lafiya da jikinka kawai, ka jira arzikin da Allah zai maka ma ya zama aiki.